Dai ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi ta yadda mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau ma cikin ikon Allah da yardarsa muna ɗauke da wasu muhimman bayanai akan wani magani mai matuƙar muhimmanci a insha Allahu, wanda wannan magani an tanade shi ne musamman domin wato taimakawa ainihin mata a bisa ƙarin wato kamar abin da ya danganci girman cinyoyi ko kuma ƙugu, ma'ana hips kenan. Sabida kasancewar a satin da ya wuce mun yi bayani akan maganin da yake da ƙarfin tasiri wajen gyaran mama, to kuma sai ake ta samun waɗanda suke tambayoyi akan maganin hips, duk da mun taɓa bayar da shi a baya a wasu bidiyoyin namu. Don Allah da yau ma zan bayyana wasu magungunan kala biyu masu matuƙar sauƙin haɗawa in Allah ya so ya yarda. Abin da ake amfani da shi, zan faɗi magunguna kamar kala biyu. Na farko na sha ne, na biyu kuma na shafawa. Shi ainihin na sha ɗin, yanda ake haɗa shi, da farko za a samu gyaɗa, ma'ana gyaɗa irin wacce ake soyawa ana ci. Za a samu gyaɗan nan ɗanya wacce ba a soya ba, a ɓare ɓawonta, sannan sai a samo wato ainihin ayaba, ayaba wacce aka sani wacce ake ci, wato banana kenan. Sannan abu na uku shine za a samo dankali ko na Hausa ko na Turawa. Yanda ake haɗa maganin, idan aka tashi za a nemi ainihin kamar blender, sai a yanyanka wannan ayaba a ciki, a kawo gyaɗan nan ita ma a zuba a ciki, sai a kunna blender nan a markaɗa tsawon kamar aƙalla sakan 30, ya markaɗu sosai sosai ya zama wato kamar wato lemo. Daga nan sai a juye a cikin kofi. In aka juye wannan magani, sannan sai a nemo wannan dankali da muka yi magana a kai, ko na Turawa ko na Hausa, sai a dafa shi. In aka dafa ya dahu sosai, shi ma sai a sauke shi, sai a dame. In aka dame sai a zuba wannan magani da aka haɗa, ma'ana markaɗaɗɗen gyaɗa da ayaba, sai a zuba a ciki, sai mutum ya riƙa kurɓa kamar lemo. Ana shan kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare. Sannan magani na biyu shine ana amfani da wato ruwan kuɓewa tare da man zaitun da kuma ruwan zogale. Da yawa in aka ce ruwan zogale, wasu suna ɗauka ruwan da aka dafa zogale, amma a zahiri a nan ba shi muke nufi ba, ruwan ɗanyen zogale. Akan markaɗa ɗanyen zogale ta yanda idan aka markaɗa shi ɗin nan yakan yi yauƙi, sai a san yanda aka yi a cikin ‘yar rariya a zuba shi a matse ruwan mai ɗan yauƙi-yauƙin shi ake buƙata. Sannan sai a samu kuɓewa a sa kamar grater, irin abin da ake gogawan nan, a goga ta ko kuma a yanyanka ta da wuƙa a daddatsa. Sannan sai a zuba a cikin kofi a barta ta jiƙa kamar ta samu minti 30.
Yanayin ruwan zai ɗan sauya, ya ɗan yi green kaɗan, kala-kalar kuɓewar, ma'ana sinadaran da suke cikin kuɓewar za su zamanto sun zuba a cikin ruwan. Sai a ɗan tace wannan ruwan yanda ya samu. Bayan an tace wannan ruwa, sai a haɗa shi da wancan ruwa na zogale, sannan sai a kawo wato ainihin man zaitun sai a zuba. Idan aka sa ruwan wannan kuɓewar misalin cokali ɗaya, aka sa ruwan zogale misalin cokali ɗaya, sai a kawo man zaitun shi ma misalin cokali ɗaya, sai a kaɗa shi sosai. In aka kaɗa ya cakuɗe ya haɗe jikinsa, sai mace ta riƙa shafawa tun daga ƙugunta abin da ya yi zuwa cinyoyinta. To in Allah ya yarda, wannan magani yana da ƙarfin tasiri wajen ƙara girman wato ainihin cinyoyi da hips gaba ɗaya, duk dai abin da ake buƙata ta wannan ɓangaren za a samu da yardar Allah. Wannan su ne tsaraba ta don taimakawa mata masu neman ƙarin hips da yardar Allah, ma'ana ƙugu ko kuma baya a taƙaice kenan. Zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.